أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu, ya nuna muna shigowar wannan wata mai daraja, shine watan Zulhajji, wanda yake wayannan kwanaki 10 na farko a wannan wata akwai abubuwa da dama na ibadu daban-daban wayanda yake suna da matuƙar falala, wanda yake kuma da mutum ya sakaci wannan kwanakin suka wuce, to shi kenan sai dai ya jira wata shekara idan Allah ya kai shi. To daga cikin abubuwan da aka sunnanta ko shari'a ta zo da su a wannan wata akwai yin layya, wadda yake layya ɗin nan, kamar yadda malamai ke bayaninta, wata dabba ce wadda ake yankawa a ranar 10 ga wata bayan saukowa daga idi. Wannan dabbar kuma dole ne ta kasance ɗayan nau'o'a guda takwas, ma'ana ko dai ya zama raƙumi ko raƙuma ko sa ko sanuwa ko rago ko tunkiya ko bunsuru ko akuya. Wannan su ne samaniyatu asnafin wayanda za a yi layya da su. To daga cikin abin da muke so mu ɗan yi bayani game da abin da shafi layya ɗin nan, kamar yadda aka sani, layya dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce wadda yake ta samu asali tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa manzon Allah ke ambatata sunnatu abikum Ibrahima. Wannan akwai dogon tarihi kamar game da layyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake a cikin maholki, da yake mun san maholki annabawa wahayi ne, cewa ya yanka ɗansa a wannan ranar. To bayan dai abun da ya gudana ya gudana na shawara da ɗaukar matsaya da shi da ɗansa na cewa a zartar da wannan umarnin Allah, Allah maɗaukin sarki ya fanshi ɗan da rago, kamar da Allah ce wa fadainahu bi zibhin azim, muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma, shine aka zo masa da rago wanda aka ba shi wannan rago ya yanka madadin ɗansa. To layyan nan, kamar yadda muka yi bayani kaɗan daga cikin hukunce-hukuncenta, ana yanka ta dai ranar 10 ga wata bayan saukowa daga idi. Don haka duk wanda ke layya zai jira bayan saukowar limami daga idi, to limami ya yanka sannan ma kai ka yanka. Illa dai inda malamai suka yi saɓani, musamman Malikawa, suna ce shi al'imamu da ana nufin imamu salati ko al'abbasi, wato limamin sallah ko sarkin musulmi. To kowane da ana nufin wanda an jagora sai ya sallah idi ya yanka sannan ku yanka. Shi kuma wanda ba su da jagora limami, to abin da aka ce su yi kirda da sallar limamin da ya fi kusa gare su da kuma yankansa. To alhamdulillah dai yanzu da yake muna da kafafen sadarwa, wannan ya wuce kirdada. Ko da kana cikin ɗakin ka, kana nesa inda babu masallacin idi kusa, inda baka iya zuwa, kana riƙe da wayanka ko kana sauran rediyon ka, za ka ji cewa limamin da kusa gare ku ya riga ya gabatar da sallah, ya gabatar da yanka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dabban nan dole ta kasance dabba ce wadda Allah lafiyayya. Duk wata nakasa wadda daga dabba ba za a yi da ita ba. Don haka ba a yi da mai ijiya ɗaya ballantana makauniya. Ba a yi da gurguwa wadda yake da ganin ta kasan gurguwa ce. Ba a yi da wadda ainihin an ramamma mara ƙiba. Ma'ana dai kamar yadda shi ma Abu Muhammad dan Abu Zaid al-Qayrawani ya ce wa yuttaqa min hal uyuba kullaha, a yi nisanci aibi duka, ba wani aibi wanda za a yi amfani da shi. Duk dabba da wani aibi wanda ake cewa wannan aibi ne ga dabba, to ba za a yi amfani da wannan dabba din ba. Dole sai an samu lafiyayya ƙibatatta wadda yake duka lafiyar talau kamar da muka ambata. Kuma a wajen shekaru, abu na biyu kenan. Abu na uku, A wajen shekaru akwai abun da ake kulawa da shi, da yake musamman nan mun yi yin layya da tumakai da awakai saboda lokaci. A shi rago malamai sun ambata daga wata 6 har zuwa wata 8 har zuwa wata 10, idan dai ya girmansa ya kai, ƙibansa ya kai, ana yi da shi. Amma abin da shafi tunkiya ko akuya ko bunsuru, to wannan sai sun cika shekara 1 cur. Su kuma abin da ya shafi shanu, dole shanu sai sun cika shekara ainihin 2, ma'ana ba za ka ɗauko sanda bai shekara 2 ba ka yanka shi a matsayin layya. Shi kuma raƙumi sai wanda ya shekara 4 ya shiga ta 5. To wannan ga abin da ya shafi shekaru kenan. Sai abin da ya shafi wannan ibada ɗin ta layya kanta, abin da ake so shi mai layya ya yanka dabbarsa da hannunsa idan akwai dama. Idan babu dama to babu laifi, domin ya wakilta wani ya yanka masa dabbarsa. Saboda kayan kenan mutum yana yankawa da kansa kuma yana sa wani ya yanka masa. Abu na gaba, abun da ya shafi naman layya ko kuma dabbar da aka yanka domin layya, dama dai Allah shi abun da yake so a zubar da jini a wannan ranar, jinin wannan dabba ɗinan. Domin a wannan ranar ta sallah ba wani aiki wanda mutum zai yi wanda zai kusanta shi ga Allah kamar ya zubar da jinin dabba wadda da kafoni biyu, ma'ana kamar rago. To wannan ba rago shine kenan kan gaba wajen layya, amma duk wata dabba tana yi. Kuma wannan da jinin nata da kashinta duka komi ga shi wanda ya layya nan duka lada ne a gare shi. Don haka wannan dabba bayan an yanka ta an zubar da jinin, to yanzu dabbar ta zama nama. To ya za ka yi da wannan? Shi na abun da shari'a ta tanada, naman nan ka samu ka ci, ka samu ka yi sadaka, ka samu ka bayar da kyauta. Abun da kenan shi yasa wasu malamai suka ce to abun da ake buƙata ka kasa naman gida uku, ɗayan kashin ka yi sadaka da shi, mana shi ne ka baiwa miskinai da fakirai da marayu da wasu mabuta buƙata. Ɗayan kashin ka yi kyauta, ƙila kamar wasu mutane waɗanda wasu abokanka waɗanda ba su cancanci a ba sadaka ba, wasu masu gidajenka, wasu dai duk wani wanda yake kana da wata kyakkyawan mu'amala da shi, amma kuma ga ƙa'ida ba za a bai sadaka ba, to kana ɗiban naman ka bashi a matsayin kyauta, sannan ɗayan ɓangaren ka ci. Sannan suka ce idan ma mutum ya dunkule layyarsa ce gaba ɗaya, layyar ta yi. Idan ya dunkule ta bayar sadaka gaba ɗaya, layyar ta yi. Amma dai yana da kyau ya zama duk kowane ɓangare ka taɓa. To amma abin da aka hana ka wajen layyar nan, ba wani abu wanda ake sayarwa a cikin naman layya, ba wani abu wanda aka yi shari'a ta yadda da a sayar. Shi wanda ke maka yanka, mun sani a ɗan ƙasar Hausa da muna da al'ada, idan liman ya yi maka yanka, mana yanka maka dabbarka, ka wakilta shi yanka maka dabbarka, wai za a ɗauki zuciya a bashi, zuciya wani dabba a matsayin jinga yankansa. To ba za a bashi a matsayin jinga yankansa ba. Don haka idan jinga za ka yi da shi, ka yi jinga da shi yanke maka dabbarka, ita kuma zuciyar ka ɗauka ka bashi a matsayin sadaka ko a matsayin kyauta, wannan falamaniya. Amma dai ya zan wannan zuciya ita ce matsayin jinga yankansa, to wannan ya shirya bata da shi ba. Hakanan za ka ga an al'adanci wanda ke gashi, ƙila ana bashi wuya, har akwai ma wani mai gashi a bashi wa shi a daidai, to wannan ba shi a daidai ba. Idan za a yi jinga da mai gashi, a yi jinga da shi ya gasa maka dabbarka, saura idan kana so duk wani ɓangare na dabban kana ɗiba ka bayar sadaka saboda Allah, ko ka bashi kyauta, amma dai ba za a bashi wani ɓangare na naman a matsayin jingarsa. Shi ne yake cewa wala yu'til jazzaru ala jazzaratihi lahamun. Shi mahocin da ya gyara maka wannan nama din, ba za ka bashi nama a matsayin jingar ainihin fawa da ya maka ba, wai mana a jingar naman da ya maka. Don haka kenan dai a taƙaice dabbat gaba ɗanta kamar yadda ya gabata, ko dai sadaka ko kyauta ko ka ci. To akwai wani abu wanda mafi yawa mu a nan ba a cika damuwa da shi ba, shine fatan layya. Fatan layya wanda za ka ga wanda ga wurin hidar, kila wanda ya hidar zai ɗauke fata, Ko wasu a cikin masu riƙa mai hida zai ɗauke fata, ko wani ɗan wansa kawai zai zo ya ɗauke fata, wani kuma zai kila ba da abin sa je mai masa ya agale mai wurin zama, wani kila zai ɗauka a ce to a kai mu malam wani sadaka, ko a ɗauka a kai mu wance, ko wata tsohuwa ko wani tsoho ko wani dattijo a ba su sadaka. Amma dai rungurungun mutane ba su cika kula da wannan fatar ba. To alhamdulillah, mu sani wannan fatar tana da kima kuma tana da muhimmanci a cikin layyarka. Kamar dai da muka ce ba za a sai da fata ba, ɗayan biyu ita ce ma dai ko ka ci, ko ka bayar sadaka, ko ka bayar kyauta. To akan wannan ne wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shekaru kusan 10 suka fito da wata hanya wadda shi mai layya wannan fata ɗin wadda yake ba komi ce ba a cikin dabba da ya da ita, wadda zai ci gaba da cin gajiyarta, zai ci gaba da cin amfaninta ko a bayan ransa. Suka fito da ayyuka na ci gaban addinin Musulunci. Ayyuka suna na ana tallatawa a social media. Duk wanda ke hawan social media yana ganin Manara TV, yana ganin Manara Radio, kuma yana jin irin abubuwan da ake yi da wannan fatulayya. Suka nemi duka al'ummar musulmi kowa ya ba da tashi fata ta zama tallafi da gudunmuwa akan tafiyar da wa'annan ayyuka na addini, wanda yake duk wanda ya ba da fatar sa wannan wurin, abin ya zame masa sadakatun jariyatun, sadaka wadda ke gudana. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar cewa za ma tamnu adaman qata amaluhu illa min salasin, da dan wanda ya mutu duka ayyuka sun yanke sai abu uku, ya ambaci sadakatun jariya. To wannan ka bayar da fatar ka a hannun ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a je a ci gaba da ayyukan da ake yi, wa'anda wasu an kammala, wasu ana kai yi, wasu kuma na istimrari ne, ma'ana kamar irin Manara, abubuwa ne wanda ke ci gaba suke kullum. To musamman yanzu aikin da aka sa gaba shine tabbatar da an kammala ginin jami'ar Musulunci wadda yake za ta tafiyar da karance-karancenta da ainihin mu'amalarta da komi nata akan ka'idodi na koyarwa addinin Musulunci, inda duk wani abu wanda ya saba ma koyarwa addinin Musulunci a wannan jami'a ba za a aiwatar da shi ba. To a ce kana da taka gudunmuwa a cikin wannan ginin jami'a ɗin nan, wanda yake da an kare an gina jami'a an fara aiki da ita, ba sai iya shekarun da za ta yi ana amfani da ita ba, ba sai iya al'umman da za su yi amfani da ita ba. To wannan a ce akwai fatar ka a ciki, to kai ma za ka ci gaba da jin gajiyar wannan abin, sawa'un kana raye ko bayan ranka. Ya kai wani ce to wani bai samu ikon yin layya ba, suka ce to ai ga receipt nan, tun daga ₦100 har zuwa ko nawa hake iya bayarwa, kai ma ka bayar ta gudunmuwa, ₦100 ɗinka ta shiga ciki, ko ɗarinka biyar, ko dubunka ɗaya, ko miliyan ka ɗaya, ko nawa, to kai ma ka shiga wannan sahun sadakatul jariya ɗin nan. Yan uwa musulmi, abin da muhimmancin sadakatul jariya, kamar yadda ni ambata, za ta doge har bayan ranka, sannan kuma ita ce sadakar da za a lullunka daga ɗaya a lullunka ma har zuwa 700, har zuwa linkin ba linkin wanda ke Allah ɗaya sai ya adada abin da zai lunka ma. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alimun. To kaga wannan ya nuna kenan cewa Allah zai ta lullunka maka har zuwa 700, ya ce daga nan kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana linkawa sama ga 700 ma ga wanda ya so. Wallahu wasu, Allah yana da abin da ke lullunka ma kowa, kuma alimun, ya san wanda cancanta lunka masa. Don haka muke kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya ba dama ya yi layya, to a madadin fatar a ci a canye, a ci a suɗe, ya zama shikenan ta zama tarihi, an wuce wannan, to shi ƙoƙari ya bayar da ita ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin samun wannan gajiya ta har illa masha Allah. Wanda bai da samu ikon yin layya ba, to shi ma ya ƙoƙari ya ba tashi gudunmuwa tun daga ₦100 har zuwa abin da Allah ya sauƙaƙa, kuma Allah ya san kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi. Don haka kamar da Allah madaukakin sarki ya ce wanda adda yalwa ya ciyar daga cikin yalwarsa, shi kuwa man qudira alaihi rizqahu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda Allah ya tauye arzikin sa yana abin da aka bai da yawa, to shi ma ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. Kada mu manta shi juhudul muqilli, mutum da yake dan abin bai ishe shi ba.
Amma ya daure ya bayar, to wannan ba sadakar ta kai ta daraja. Don haka yawa musulmi, muna fatan Allah Ubangiji ya hore muna abin da muka yi layya baki ɗayan mu, kuma ya ba mu ikon bayar da wayannan fatun a inda suke zame muna sadakatin jariyatin. Kuma Allah madaukin sarki ya karɓa muna ibadunmu. Wayannan jagororin da ke ta ƙoƙarin suna ɗora mu akan hanyar da ko bayan ranmu muna cin amfanin ta, muna roƙo Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ƙara ba su hikima da basira, ya kare muna su, ya ƙara ƙarfafa muna su. A nan zan ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.